Kan zo ce ai haƙuri to kuɗin ne kaga bai yi ba. Haka ɗaya ƙiyayya don mai wai siyasa ku ka zanta ba a baka sa abin da ake yi ba ke. Turawan ma da suka kirkiro muku abin ba su yin haka. Haka ɗai a wannan ba daidai ba ne. Ƙiyayya don fatin mu na siyasa ya zamo daban, ko ɗan takarar da nake so ba shi wa nake so ba, wannan ƙiyayya haramun ne a samu musulmi da ɗan wani musulmi suna yin wannan ba aiki. Me ya alaka, me ya sanadiyar ƙiyayya ka tim ɗin ƙwallo? Ba tim ɗin ku guda ko ba club naku guda ba, wannan ƙiyayya haramtacciya ce. Me ya sanadiyar soyayya ku club guda an naku daɗa, ko mushriki ne ko ɗan bid'a ne ko kafiri ne, kana son shi, ka samu matsala. Ranar tashin kiyama za su samu matsala, za ku yi la'ancece ne wallahi. Ai za su samu matsala ƙwarai da gaske. Ka ƙyale wannan harkar siyasa, harka a bakarance, harka a yi ma hanya ka samu aiki ko ka samu admission kai karatu ko a yan ma kaza kaza, alaka ce ta duniya. Wanda ya ga dama ya baka, wanda ya ji bai iya baka babu komi, ba dole ba ne, ba kai aka ce sai an ba. To ba kula kiya da mutum don wannan. In kai wannan ka aikata haram, za ka yi kiyayya ne lahu, ma'ana lillahi, da an ka ce wa an yuhibba lillah, to lahu din da yana koma ila mi, ila Allah ko ala Allah. To haka ake so. Da an bincika me an dalilin wani da wani yanzu kuna zaman doya da manja, da an tona an ya mutsa sa gana wake da lauje cikin naɗi, kuma matsala ce ta addini, ba abin duniya ya haɗa su ba, to yayi daidai. Wanda duk ruwa da kai kan addini ka shirya har duniya ta tashi mana, in kana iya Allah duk inda ka gana ka fito ba ruwa da kai. Wanga shi lahiya lada ake samu kai. To mu kula da wannan sosai. Kaga illa ce. Sai mun ka yi, sai mun ka aka samu. Mutum yana cikin gida tare da wani, uwarsu guda, ubansu guda, ko uwa guda, ko uba guda, ko ƴan uwa ne, ko makwabta ne, ko kabila guda ne, ko unguwa guda suke. Gashi ya sani wani mushriki ne yana kan shirka, amma suna harkokinsu 100% lafiya, ba abin da dame shi. Amma yan siyasa ta zo yana iya ruhewa da wane uwarsu guda, ubansu guda, don mai facin siyasa ya rabu, ka yi aikin banza wallahi. Wa'annan ko wannan da ka ruhe saboda dan uwanka musulmi don shi, za a nuno masu wani lokaci wajen wani ɗaurin aure bisa kujera guda 3 seater ko 2 seater zaune suna gaisa suna komi, ka kana nan kana shiririta. Wani ma shi da uba ne ake ruhewa gaba ɗaya, tunda baba ne ba fatin su guda ba, bai sake ina kwana da baba ne sai an kare zaɓe kowa san matsayin shi. Aikin banza, ka zan ɗaya babban albarka ɗan iska kawai, ka jana magana ɗan iska kana cikin su, ka jana magana shaggun gora, shegen gora kana ciki. Kar ka tsaya wani dibin kaza, kai ma shegen gora ne. Dan fatin siyasa. Akwai wani ɗan siyasan da bai ma san abin da kake yi ba, bai ma san da kai ba. Ba a yin wannan. Kai saboda addini ake kiyayya. Haka ake yi. Kaga wannan shi ne daidai. Kaje Abdullahi ba, lokacin da baba ne shugaban munafikai yayi ma manzon Allah magana banza da sahabbai da ya zara takobi da aka dawo Madina, ya ce wallahi baka shiga. Sai wanda ya hika ya shiga. In ko musu kaka yi ka tawar kana ka wallahi ina jin daga. To kaga kiyayya ce ta addini. Haka lokacin da an ka hita yaƙi, sayyidina Abubakar ya yi ta saitin ɗanai saboda ya dace, sai ya ɗau saiti kafin ya sai su fita, sai ya ci gaba da girba. Kamin ya kai gare saiti ya daga baya sai Allah ya faɗa min daga tare musulunta. Yake ga mace Allah ka ko wallahi wurin yaƙi na ɗau saitin ka hasso uku na so in ji sheka. Saboda me? Imani, saboda Allah. Haka ake yi. Asma'u ya Aisha radiyallahu anha, ubansu abu da wasu daban. Mamarta ita Asma'u bata musulunta ba. Abdullahi abin nan sai da na Bakar ya rabu da ita. To ta yi aure, in uwar ta zo, da uwar ta zo ziyara wurin ta gidanta ita Asma'u, sai ta kita banta, sai ta je ta tambaya ta ce ga mamarta ta zo, yaya ta tarbe ta, ta yi mata goma na arziki ko yaya? Ce ba komai, ki sadar da zumunta ki ga mahaifiyarki, duk da kafira ce tana da wannan haƙƙi na a tarbe ta a mata goma ta arziki. Kana ji ko? Missa ta tsaya tambaya saboda tana ji yanzu addini yayi ne ya raba. Don haka katte mata goma na arziki ya zamo tsakaninta da Allah da Annabi akwai matsala. Ka kai baka san abin da nake yi. Uwa ta ciki, balle aboki, kuma aboki kai umfana yake yi da kai. Wai ba ka iya takura mai akan addini, kare ne ya baci da san abin da yake yi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Haka Zainab ita ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi, mamarta ta zo gidanta ziyarta, tana shiga ɗaki ta zauna shi da ba san shi da Annabi bace, sai Zainab ta kwashe shi. Mamar ta ce a wanda shi da manzon Allah ce. Ta wuce ki ke mushrika kike kazanta ki baki zama bisa shi da manzon Allah. Ta yi ta mamaki. Ka gani kiyayya ta ne addini. Mu ko yanzu ba ita ake bari. Ka ji wani da wani da ka bincika an ruhe me ya faru, ya nemi rance bashi, ya samu mai aiki, ya dai mai kaza, ya kiya, shi ke nan ruhe shi. Kai ko ga abin kunya ne ba wannan labari.
Kai wani mun kaji yana cin sunna, yana cin mutuncin sunnan manzon Allah. To zan jira, zan jira. Ba wuri na kake rance ba, in ka zo zan ce ba babu. Kana gani ni kalisa fa dubbai ina ba wani rance, kana cewa rance da sauƙi. Filin wuri zai maka ce wani ke faruwa? Na ga da wuri kaza yanzu a ce diga diga manzon Allah kake yi. Shi yasa ni ma nake bin diga. An gane. Daga ran nan in ya iya kai sake magana da kai har duniya ta tashi, ban da matsala da kai. Ko da ka gana goma ta arziki kuma gonan manzon Allah nan muna ta rogo ciki, ba mu da matsala da kai ta tafiya. To amma ba a yi. Mutum ne bakin ciki yake da addinin musulunci, yana damuwa da harkokin shari'a, kuma yana ma goma ta arziki. Allah ƙarya ne, ko ciki guda muka yi to da kai wala sai na samu ka ƙarya kake. To amma kaga ba yi. To kadiba a halari ba za mu buɗe wayannan matsalolin malam. Kaga wanga abin da yake kamin mu shiga kaza, wala sai shekara ta zama mu kare. Ko wace magana ka gani nan tana da ayoyi da hadisai da misalai tarihi yadda magabata sun karin ka zama akan wannan. Shekara sai ta dawo ba kare wal kaza wal kaza, wala sai ta dawo. Shine mai ahlari yayi nan ya ruhe ya dunkule ya nuna mutane ga abin da ake yadda ya ta dai baka gani ko da ya rasu shekaru ne 33 dai ba aikin da ya. Allah ya dace da bayan shi.